Idan kun ji caran zakara, fas'alullaha min fadlihi, ku roki Allah daga falalarsa. Kalmar zakara ta zo a Qur'ani kuwa? Addik. Gaskiya ba na tuna ko ɗaya, ko akwai wanda zai tuna? Na'am, jazakumullahu khairan. In kun ji caran zakara, ku roki Allah daga falalansa. Zakara yana da alkhairi da yawa. Daga cikin manyan alkhairansa guda biyu, na farko, fiyayyen halitta ya ce fa inna ra'at malakan, yana ganin mala'ika shi zakara. So idan kuka ga yayi cara a lokuta da dama, mala'ika ya gani. So me ake so ku yi? Sai ku yi addu'a da gaggawa. Mala'ika yana nan kusa da ku a wannan vicinity din. Kuna roƙon Allah, to insha Allahu mala'ikan zai ce amin. Idan mala'ika kuma ya amin akan addu'arka, insha Allahu an karɓa. So da ka iya gaya maka, kai baka ga mala'ika amma shi ya gani. Idan ya ga mala'ikan, to zai yi cara, kai kuma yana ankarar da kai kai addu'a. Don Allah ya taimake ka ko bai taimake ka ba? Kisa duk time da ka ji caran zakara, sake mu ji? Sake mu ji? Sai ka ɗaga murya, in ba ka yi ba sai ina fatan kowa da ya ji yanzu kan ko? Allah ya maka albarka. To idan ka ji zakara ya yi cara, a mafiya yawan lokaci mala'ika ya gani. To fas'alullaha min fadlihi, sai ku yi gaggawa ku roki Allah daga falalarsa, insha Allah ta'ala Allah zai baku. Na biyu kuma ya tabbata a suna cewa yana farkar da ku ne don yin sallah. Wani lokacin yayi cara, musamman sallan asuba. A da da babu yawan ƙara a dare, muna garuruwanmu da ƙauyukanmu, ai ka san sau da dama kafin Malam Zakiru ya kira sallah, zakara ya farka ya tada ku. Za ka yi ta jinsa ko a gidanku ko a makwabta, ai duk an saba. To fiyayyen halitta ya ce yana farkar da ku zuwa ga sallah. Shi yasa magabata na ƙwarai da yawa an same su a tarihi sukan yi kiwon zakara don irin wannan manufar. Daga cikin sahabbai ana kiran mutane biyu, a tabi'ai akwai hatta Imamu Shafi'i rahimahullah ya shahara da kiwon zakara, don zakara zai ga mala'ika ya yi cara, shi kuma zai yi addu'a. Na biyu, gabanin a kira sallah, zakara yana ankarar da shi a dare tun daga fitowar alfijir ko abin da ya kama da haka, ya tashi ya bauta wa Allah ko ya kintsa idan yana cikin bautan Allah. Saboda wancan lokutan ba su ba da agogo irin namu wannan, da irin waɗannan abubuwa ke taimaka musu su gane lokaci. Shi yasa sai zama iya daga cikin ƙa'idarsu da suke ɗora kansu da dama sukan yi kiwon zakara saboda albarkar da ke cikinsa. Dukkan kiwo na dabba ta halal iya da muhimmanci, amma akwai kiwon da ya fi wani daraja. To na zakara yana daga cikin wanda ya fi kowanne daraja, kuma idan kai yanzu insha Allahu ta'ala kai ma zai amfanar da kai. Ko da a keji dai, idan ba zai yawo bai zama kana da inda kake kiwon su. Yana da matuƙar muhimmanci saboda magabatanmu da yawa, Allah ya musu rahama, sun aikata haka. So kiwonsa akwai alheri. Kuma zakara iya da wasu qualities da yawa. Na farko, dabba ce da Allah yakan tsawaita kwananta. Even though breeds ne kala-kala, breeds a duniya sun kai kala 300 daban-daban. Daga cikinsu akwai wanda sukan yi shekara 7, akwai zakaran da ke iya kai shekara 15. So yana iya yin tsawon kwana a ce zakara ya kai 15 years. Ba dole zama irin na garinku ko na ƙasar ku dayi ba, amma akwai ƙasashen da nasu na kai haka. Na biyu, yana da exercise, wato motsa jini. A cikin awa ɗaya zakara yana iya gudun 15 kilometers, kilomita 15. Kuma duk wanda ya kama zakara ya san wahalan kama shi. In dai zakara ne lafiyayyen, an ce ka kama shi a da, to aiki ya jika. Musamman idan an siyo lokacin ƙaramar sallah, sallan azumi. In aka kawo zakara ya kunce, aka ce ka wani ma ba a samunsa. Don in ya fita a gidan tun da daman bai saba ba zai dawo ba. To yana da gudu. Sannan na uku, yana dabba ce mai decision making. Allah musu baiwa na iya taking right decision. Yadda kai idan za ka yi taking decision sai ka yi ta tunani, ka yi salatul istikhara, ka nemi shawara. Zakara iya da decision making mai ƙarfi. Sannan dabba ce da ake kwatanta ta da jarinta. Zakara iya da jarinta, dabba ce mai jarinta. So yana da abubuwa da dama na nagarta da alkhairi, kuma daga cikinsu ana iya yankawa a ƙaramar sallah. Da idan muna karatu a tsangaya ana sha'awa Mutum ya kai daga wani izu zuwa wani izu, saboda ko da iyayensu Allah ya dan ba su rufin asiri, duk inda ya dan yi izu ɗaya zuwa biyu za a dan dafo shinkafa, a dan yanka zakara ɗaya, biyu, uku, a kawo sadaka makaranta. So waɗanda gidansu ke da ɗan rufin asiri ana Allah Allah su dan matsa gaba, saboda yawanci a tsangaya ana goge wuya, sai a ɗan kawo sadaka. To duk wani gardi da ɗan ƙaramin almajiri to zai samu ya ɗanɗana zaki. Allah shi samu wanye lafiya. Fa'iza sami'tum nahiqal himar, idan kuma kun ji nahiq, wato kukan jaki, fata'awwadhu billahi minash shaitan, to ku nemi tsarin Allah daga shaitan, fa innahu, domin shi, ra'a shaitanan, jaki shaitan yake gani ba mala'ika ba. Shi yasa duk ba dabba da ake jingina ta da sharri a nan kusa irin jaki. Shi idan ka ji yayi kuka to shaidan ya gani. So amma zakara kuma in yayi cara me ya gani? Mala'ika. Kaga kenan ba a hana ka ka ajiye jaki dan dora mar kaya ko dan zuwa gona ba, amma dai ba zai ga mala'ika ya tunatar da kai ba. Sannan ba zai tunatar da kai sallar la'asar ba ma, balle sallan asuba ko sallan alfijir. Wannan kuma sai kai fama da kanka. Mafhum? Tayyib. Shi jaki yana ga menene? Yana ga shaidan. So daga shaidan jaki yayi wannan, sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka nemi tsarin Allah. In kana kusa da shi, in ba buƙata ta zama dole ba, sai ka bar wajen, cewa wurin akwai shaidan, baka san kuma wani irin. Kuma shi shaidan duk inda yake bayi da nufin alkhairi sai me? Sai sharri. To sai ka bar wurin. Mafhum? Tayyib. Don haka jaki kana iya ajiye shi, shari'a bata hana ba, amma mafiya yawa ana yi ne don a haushi ko don a je gona ko abin da ya kama da haka. Duk wanda ya saba zuwa gona a shekarun baya can, ai ba da mota ake zuwa ba. Yawanci sai ka samu gidajen da suka shahara da noma ba a rasa jaki ɗaya ko biyu ko uku, su ake hawa a tafi gona. Kuma lokacin ba a ka amfanin gona sau da dama da mota, don ba dukkan gonakin ne suke da hanya da ma mota ke bi ba. Wasu gonaki a ƙauyuka babu wannan, to a jaki za a je a ɗora kaya, a ɗora, ana ta turawa. Shi kuma yana da juriya, za a ɗora mar kaya da dama da ɗan adam ba zai ɗauka ba, kuma shi zai ɗauka. So shi idan ka ji caransa, to me ya gani? Shaidan ya gani. Shi jaki ya zo a ƙur'ani? Ya zo a ƙur'ani ko? Za ka ban misali? Waqsid fi mashiyika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Yawa, ga hamir. Wannan suratul Luqman aya ta 19 zai zama kenan. Aya ta 19 mun samu ɗaya. Arama ya ƙara wani, ya ce alkhaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Wannan zai zama suratul Nahl aya ta 8 zai zama kenan, wanda arama ya kawo. Okay, chief lecturer Professor Suleiman, ina jin ka, ba ku bashi yayi. Ka mathalil himari yahmilu asfara, wannan ma jaki ne. Suratul Jumu'a aya ta 5 zai zama kenan wannan ko? Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun. Okay, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila al-himari. Zai zama Bakara aya ta 259 kenan, 259. Mun samu guda nawa? Guda huɗu. Eh, in tahamil alaihi yalhath aw tatruku. Okay, watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famathaluhu kamathalil kalbi. Wannan kare ne, wannan kare aka kira biyar ba da shida, da shida da ka faɗa zai zama 176 ne, ba da biyar ba. Amma ina ga guda biyar ne fa, za su kai biyar a ƙur'ani. O ka annahu humurum mustanfira, suratul Mudaththir zai zama ko? Aya ta 50. Ina ga su ne guda biyar. Duka kun kawo su, ni kuma na cika ta muku go? To Allah ya albarka. Don haka shi idan ka ji jaki ya yi kuka, to shaidan ya gani. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin shaidan a kowane hali. Babi na 111,